Bismillahi Rahmanir Rahim. Gidan aro kashi na 50. Kai tsaye ta jinjina masa kai, sannan ta nufi ƙofar kanta a ƙasa. Zuciyarta sai tsinkewa take tana tunanin me za ta je ɗaukowa, ba tare da an ce mata ga abin da za ta ɗauko ba. Wani wani irin aiki ne? Sai da ta iso ƙofar ɗakin ta yi ƙoƙarin saita kanta, ta kama hannun ƙofar ta murɗa da basmala, sannan ta yi sallama kafin ta tura ƙofar ɗakin. Ga tsananin mamakinta, da takarda ta soma tuntuɓe a linke. Kan takarda an rubuta aiki na farko. A hankali ta duka ta ɗauki takardar ta warware. Ki yi haƙuri, don Allah ki yafe min. Murmushi tai kafin ta girgiza kai kaɗan tana limshe ido. Ta ƙara gaba kaɗan ta ji ta taka wata takardar. Ita ma ta ga an rubuta aiki na biyu. Duba can sama. Sai ta ɗaga kanta tana kallon santa cikin ɗakin. Nan ta ga an zagaye ginin da jajayen flowers ƙanana. Tsakiya an rubuta "I love you." Ta sa hannayenta akan bakinta tana karanta kalaman a cikin zuciyarta. Sai kawai ta saki murmushi da wasu siraran hawaye a lokaci guda. Ba zato ta ji hannayensa akan ƙugunta zuwa cikinta. Ya rankwafo da kansa sai tunkunnanta na dama. A hankali ya ce, "Ba zata ta burge ki? Kin shirya wa aiki na uku?" Ya karkato ta suka fuskanci juna. Sai lokacin ta kula da sauran abubuwan da ya shirya a cikin ɗakin. Kan gadon an jera jajayen flowers, an yi zanen zuciya da su. Gefe kuma kujeru ne guda biyu da ɗan ƙaramin tebul a tsakiya, kamar dai kujerun shan shayi. Kan tebur ɗin har da kendir, ga kwalin fresh milk da glass cup guda biyu, sai faranti mai ɗauke da gasasshiyar kaza. Ta saki murmushi kaɗan kafin ta saci kallonsa ta ce, "Duk kai kai wannan?" Ya jinjina mata kai yana mai dubanta, saboda kyakkyawar sarauniyata. Ya ba ta amsa yana mai kuma riƙo hannayenta cikin nasa. Ta rausayar da idanunta ta ce, "Inspector, soyayya muke ne?" Ya janyo ta cikin jikinsa, idanunsa tar a kanta. "Aiki muke." Ya yi magana yana mata wani salo masu kashe mata gaban jiki, sai ta fara ƙoƙarin zamewa daga jikinsa. Ya saki murmushi yana rage hasken ɗakin, ya rage sai hasken kendil ɗin nan da ke kan tebur. Ta ɗan zaro idanu alamun tsoro, ya kamo ta yana faɗin, "Ina tare da ke, babu abin da zai same ki. Na san kina tsoron duhu." Ta saki murmushi a hankali, ƙaunarsa na ƙara mamaye ta. Duk ta mance komai, ba ta ganin komai da kowa a duniya sai su biyu. Hannunta ya kamo suka ƙara sojan tebur ɗin, ya janyo mata kujera ta zauna. Shi ma ya zauna ba tare da ya janye idanunsa daga kanta ba. Ya so ma zuba mata fresh milk ɗin a kofi, sannan ya kai mata kofin bakinta, yana faɗin, "Ni zan kula da ke a daren yau gaba ɗaya." Ɗan raurautai da idanunta haɗi da langaɓe kai. "Inspector, ni fa na ƙoshi." Ya ƙanƙance idanu yana faɗin, "Kina so ki faɗa aikin naki ne tun kafin ki fara?" Da kuma maraice fuska. Cikin lallashi ya ɗora hannunsa ɗaya akan nata, yana kuma kai kofin bakinta. "Yi haƙuri kaɗan za ki sha, kin san ba zai yi ki kwanta biki ci komai ba. Oya, ki sha yanzu." Ya ƙara shi yana shafa tafin hannunta a hankali alamun lallashi. Dole ta sha, ya kuma bata naman ta ci kaɗan yana nuna mata zallar ƙaunarsa. A hankali yake motsa su yana duban fuskarta, yayin da Sadiya ke duban ƙirjinsa inda ɗaya hannunta ke kai, tana jin bugun zuciyarsa na ratsa tafin hannunta zuwa jijiyoyin jikinta. Gaba ɗaya ji ta gaza sakewa, a hankali ta kwantar da kanta akan ƙirjin nasa haɗi da limshe idanunta. Can ta ji ya ce, "Akwai abin da babu." Bata iya ɗagowa ba, balle ta furta wata kalma, saboda yadda ta lafiya a ƙirjin nasa kamar an zare mata laka. Ya ɗan kwanto da kansa sai tunkunnanta ya ce, "Rera mana waƙa." Kamar wacce aka mintsina ta buɗe idanunta, sai kuma ta girgiza kai. "Ni fa ban iya ba." "Gashi ni ma ban iya ba. Ya kenan za a yi? Kin ga ke ce yarinya, ke ce kika iya waƙoƙin zamani, don haka ki mana waƙa." Ta maraice fuska. "Da gaske ni ban iya ba, sai dai kai kai." Sai ya maida ta jikinsa ya rungume yana ɗan murmushi kaɗan. Sannan ya ce, "Ai ni ban iya ta zamani ba. Sai dai tsofaffi na zamaninmu." Ta ɗago da zumuɗi ta ce, "Ina son in ji na zamanin naku." "To zo nan." Ya kuma kwantar da kanta akan ƙirjinsa. Sun ɗan ɗauki lokaci a haka, kafin ya soma waƙar If Our Love Was a Fairy Tale. Bai kai ƙarshe bai ji ta cafke daga nan inda kanta yake kwance akan ƙirjinsa. Ta ƙara shaida, "You leave me breathless, you are everything good in my life." Da hannun shi ya ɗago haɓarta. "Na kasa yarda ke mallaki na ce." Lokaci guda ya manna mata sumba a leɓanta. "Ina kika iya waƙar?" Ya tambaya yana kallon ƙwayar idanta. Ta murmusa kaɗan cike da jin kunya tana tura kanta cikin ƙirjinsa. Ya kuma kaɓo haɓarta ya ce, "Da gaske kike? Da kika ce I'm everything good in your life?" Ta ɗago a hankali ta kalle shi sai kuma ta jinjina mai kai alamar eh. Rungume ta yana faɗin, "Ni ma bari in nuna miki irin matsayin da kike da shi a wajena." Ya fara rikita ta da salon shi. Daga yanayin ta ya fahimci tsananin tsoron da ta tsinci kanta a ciki.
Murya ƙasa ƙasa ce, na miki alƙawarin zan bi ki a hankali. Kuma wannan aikin zai fi kowane aiki da muke yi. Ya sake rufe bakinsa da nata cikin nuna shauƙin ƙauna. Tabbas wannan aikin ya sha bamban da kowanne, kuma kamar yadda ya ce zai bi ta a hankali, ba shi ya hana ta jin jiki a hannunsa ba. Shi ma bai farga da aika-aikan da ya a cikin aikin nasa ba, har sai da ya mai da sarkin taurin kan nasa cikakkiyar mace. Kuka da raki kam ya sha a wannan dare, haka ya dinga lallashi, yana jin kamar ya ɗauke ta ya haɗiye. Duk wani gyara da Anti Larai ta mata sai da ya ɓata shi. Hamdala ko yayi a zuciyarsa babu adadi. Yana kuma gode Ubangijinsa da wannan baiwa da ya masa, na mallaka masa mace kamar Sadiya. Soyayyarta da ƙaunarta sun kuma ninkuwa a cikin zuciyarsa. Ga wata ƙima mai girma da darajarta da suka ƙara ƙaruwa a idanunsa. Tabbas ya sha kunya a wannan daren, dan zaton da ya mata ba haka take ba. Cikakkiyar budurwa ce wadda ya zama mutum na farko da ya so sanin ta ‘ya mace. Tausayinta da ƙaunarta ya kuma mamaye masa zuciya. Da kansa ya kai ta bayi har lokacin bata daina masa kuka ba. Ganin yana shirin mata wankan ya sa ta sake sakin wani sabon kukan, tana faɗin, ni dai ka fita, na fasa wannan aikin. Zan koma wajen inne, ba zan sake dawowa wajenka ba har abada. Duk da tausayinta da yake bai hana shi jin dariya ba, amma sai ya gintse, ya ci gaba da lallashinta. A yi min afuwa, kar ki gudu wajen inne, kin ga fitata ma. Ya fice yana kuma ƙunshe dariyarsa. Yana fita ta kuma fashewa da kuka tana faɗin duk Anti Larai ce ta ja mata. Gashi nan inspector ya kusa kashe ta da sunan aiki. Shi ya gyara musu shimfiɗar tasu, ya cire ya canza wata, yayin da ta yi lamo tana baccin gajiya. Bayan ya idar da nafilfilin shi, ya zauna a gaban gadon yana kallon ta cike da tausayi da ƙaunarta. Da ganin yadda take a takura ka san baccin wahala take. Ya matso ya kama yatsun hannunta yana tuna munanan kalaman da ya riƙa jifanta da su a baya. Sumbatar yatsun nata yana limshe idanu. Na gode da kika sa na zama namijin da ya fi kowanne farin ciki a duniya. Na gode miki da kika adana min kanki har zuwa wannan lokacin. Na gode da kika martaba min kanki. Na gode da baki watsa min da kanki ba. Duk da irin shaidar da mutane suke miki, kin yi ƙoƙari kin killace min kanki. Ki yarda da ni, zan so ki in mutunta ki har ƙarshen rayuwata. Ya ɗan murmusa yana manna hannun nata a gefen fuskarsa. Lokaci guda ya ci gaba da furta, ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri da munana miki zato da nai. Lallai babban laifi ne na aikata. Kuma ina baki haƙuri bisa kuskure na. Dan Allah ki yafe min. Ya ƙarashe siraran hawa yana gangaro mishi daga ido ɗaya. Ya ɗora kansa akan hannun nata. Tana jin ɗumin hawayensa cikin tafin hannunta. Ita ma sai hawayen suka gangaro mata. A zuciyarta ta ce, baka min komai ba sai alkhairi, inspector. Kai ɗin alkhairi ne a gare ni. Tana jin sanda ya taso ya kwanta a gadon, ya shigar da ita cikin jikinsa sosai kamar zai buɗe ƙirjinsa ya sa ta a ciki. Bacci mai daɗi da shauƙi ya gaba da su, da niyya Allah ya tada su asuba. Washe gari kasa fitowa ta saboda kunyarsa ta dabaibaye ta. Idan ta tuna abubuwan da ya mata a daren jiya, sai daga kamar ba inspector da ta sani ba. Wani irin mutum ne da ɓangarensa guda ke da zafi, ɗaya ɓangaren kuma ke da matuƙar taushi. Ta limshe idanunta a hankali tana jin ƙaunarsa na bin ɓargo da jijiyoyin jikinta. Tana jin shige da ficensa ta yi kamar mai bacci. Can ta ji yana waya kuma kamar ya fice daga falon. Da kyar ta iya miƙewa kamar za ta kifa ƙasa, tana jin jijiyoyin jikinta kamar an ɗaɗɗaure. Ko ina ciwo yake mata. Ƙafarta kuwa da kyar take iya ɗagawa. A haka da bin garu ta samu ta zame daga ɗakinsa ta koma nata. Wanka ta kuma yi ta shirya cikin wasu jan kaya masu taushi, ɗinkin riga da siket. Kayan sun bala'in amsarta. Ta kuma hayewa kan gado ta kwanta, saboda yadda take jin gaba ɗaya jikinta kamar ba nata ba. Sallama da ta ji a ƙofar falo ya sa dole ta ƙoƙarta ta fito. Anti Shema'u ce, sai kallonta take tana karantar ta, musamman ma yanayin tafiyarta. Duk sai kunya ta daɗa kama ta, tana ta ƙoƙarin ɓoye yanayin nata, amma tuni Shema'u ta ɗago jirgin. Ta zauna tana mata sannu. Cikin ƙoƙari Sadiya ta yi kamar za ta duka ƙasa don gaishe da Shema'u, amma sai Shema'un ta yi saurin kamo ta tana faɗin, a'a, haba amarya, ai durƙuso ba naki ba ne, na yafe wallahi. Ta ƙarashe tana zaune da Sadiya akan kujera a hankali. Sannan ita ma ta zauna a gefenta tana sakin murmushi, yayin da Sadiya ta sadda kanta ƙasa tana gaishe ta. Shema'u kuma ta gyara zama sosai tana ‘yan waige-waige. A ɗaki Mu'azzam ya tadda Musaddiq yana shirin fita. Fuska babu walwala yake dubansa. Za mu iya magana? Ya tambaya. Musaddiq ya ɗan dube shi yayin da yake manna batun ɗin hannun long sleeve ɗinsa. Yi magana ka da sauri, kamar yadda ka gani fita dai zan yi. Da tsananin mamaki Mu'azzam ke dubansa. Musaddiq ya canza sosai. Da gaske Musaddiq, me ya shiga kanka ne? Me ke damunka? Ya yi tambaya cike da ruɗani. Karkatowa ya sosai yana dubansa. Ni ne zan tambaye ka me ke damunka? Me ya matsalarka?
Me yasa ba za ka yi sabga gaban ka ba ka fita daga tawa ofisa? Ya faɗi kai tsaye. Musaddiq, ni kake gaya magana haka? Musaddiq ya murmushi. Ab, na fa manta kai ne Mu'azzam Gamji ko? Wanda ba a faɗa masa magana. Wanda yake yin duk abin da ya ga dama ba tare da kowa ya taka masa birki ba. Ya isa Musaddiq, ka san hakan ba gaskiya ba ne. Ya dakatar da shi cikin kakkausan murya. Musaddiq ya matso kusa da shi da kakkauran murya ya ce, gaskiyar kenan. Kai ne ɗan gaban goshi. Kana yin duk abin da ka ga dama a lokacin da ka ga dama ba tare da sun taka maka birki ba, saboda suna tsoron ɓacin ranka. Ya ɗan jinjina kai kafin ya ci gaba da faɗin, to me? Ƙarya ne? Ba haka ba ne? Ya ɗan yi fasali yana kallon Mu'azzam ɗin da shi ma shi yake kallo. Lokaci guda ya ci gaba da faɗin, ko kuma matar da na zaɓo ce ba ta yi wa Mu'azzam Gamji ba, yake son ya sauya min, tunda shi a koda yaushe abin da yake ra'ayi shi yake son mutane su bi. To idan wannan ne ka saka a ranka, na auri a Jidda na gama, kuma daga yanzu ni zan yanke wa kaina hukunci. Ba na buƙatar ra'ayin kowa, musamman ma kai. Kuma ba kai ba a Jidde, ka ƙyale ta ta sarara, dan za ta zama matata nan gaba kaɗan. Ban kuma damu ba ko kana da matsala da hakan. Ya ɗan yi fasali kafin ya ci gaba da faɗin, ko da yake idan har ina ɗan ahalin nan zan auri a Jidda da ba kowa ba, a wajenka na koya. Dan idan har za a ɗauke ido akan auren sirrin da kai, duk da cewar babu wanda ya san dangin wacce ka auro da asalinta, ban ga dalilin da zai sa a hana ni auren a Jidda ba. Wannan karan cikin tsananin ƙunar rai Mu'azzam yake duban Musaddiq. Lokaci guda ya ɗago ya tsaya yana nuna shi cike da gargaɗi. Kar ka kuskura, kar ka sake kai magana akan matata, kar ka sake ambatan matata, balle kuma ka haɗa ta da wannan mahaukaciyar. Ya ci gaba da jinjina kai na faɗin, rayuwarka ce Musaddiq, kai duk abin da ka ga dama da ita. Fata na kar kai da na sani. Yana faɗin hakan ya sa kai ya fice ba tare da ya kuma bi ta kan Musaddiq ɗin ba. Yana fita Musaddiq ya zauna kan gado ya kame kansa, haɗi da tamke idanunsa. Ya jima yana nan zaune a wajen kafin ya miƙe ya fita waje. Yana fitowa ya hango ta tana tahowa, ya tsaye yana kallonta, bugun zuciyarsa na ƙaruwa. Ita ma tana hango shi ta tsaya. Tunani kala-kala ne a zuciyarta. Na farko ƙwatarta da ya jiya, wanda ba don Allah ya cece ta ba, da asirinta ya tono. Domin kuwa tabbas abin da Mu'azzam ya faɗi gaskiya ne, amma Musaddiq ya cece ta a gaban Inni. Da a ce an kore ta a jiyan, tabbas da Kelly ta halaka ta. Tunani na biyu kuma shine ɓoye mata kansa da yayi, wanda shi ya fi komai tsaya mata a zuciya. Sai kawai ta kife kai ƙasa tana ƙoƙarin canza hanya. Musaddiq ya saurin cin mata yana kiranta ta tsaya su yi magana. Jack ta ja ta tsaya ba tare da ta jiyo ta dube shi ba. Ya ƙara so gabanta. Suka ɗebi lokaci aka kamar babu mai cewa komai a cikinsu. Can ya ɗanyen gyaran murya ce, na san dai yanzu kin san ko ni wane ne. Sai yanzu ta ɗago ta kalle shi, sai kuma ta kau da kai gefe ba tare da ta ce komai ba. Can ya ɗanyen gyaran murya ya ce, na san dai yanzu kin san ko ni wane ne. Sai yanzu ta ɗago ta kalle shi, sai kuma ta kau da kanta gefe ba tare da ta ce mai komai ba. Shafa kansa ya ɗanyi, dan ya rasa ma me zai kuma faɗa mata. Ki yi haƙuri kan abin da ya faru jiya. Abin da ya ji bakinsa ya iya faɗi kenan. Da mamaki ta kuma kallon shi. Me yasa kake bani haƙuri kan laifin da baka aikata ba? Me yasa kake bani haƙuri kan laifin da gaskiya ne na aikata? Da ni da kai mun san cewa ɗan uwanka gaskiya ya faɗi a kaina. Ni ɓarauniya ce, kuma na so na masa sata, ba karo ɗaya ba har sau biyu. Tabbas bai yi ƙarya ba. Ni da kai kuma duk mun san hakan. Amma abin da ban fahimta ba shine, me yasa kake kare ni bayan baka bani yarda da aminci ba? Shi ma kau da kai yayi gefe, ya yi huci a hankali hannayensa a ƙugun shi. Sai kuma ya juyo yana kallon idanunta da tuni suka cika da ƙwalla. Ya so ma girgiza kai yana faɗin, a'a, ba gaskiya ba ne. Ke ba ɓarauniya ba ce. Inna Kyalle ce ke umarta ki da ki ɗauki kayan mutane, amma ke ba ɓarauniya ba ce. Kar ki sake kiran kanki da wannan sunan, domin ke mutuniyar kirki ce. Bata bari ya ƙarasa ba ta katse shi. Ka ji abin da kake faɗa kuwa? Mutuniyar kirki? Ta ya ka san ni mutuniyar kirki ce, idan har kana shakkun ka sanar da ni asalinka da wane ne kai? Ta yi maganar hawaye na gangaro mata. Ƙoƙarin sai ta kan shi yayi, ya ce, ba za ki fahimci komai ba a Jidde, ko da zan miki bayani. Amma abin da nake so ki sani shine, ban ɓoye miki kaina don rashin yarda da ke ko wani abu makamancin hakan ba. Ki yarda da ni, ba na nufin ki da sharri face alkhairi. Shiru tai tana juya kalamansa a cikin zuciyarta kafin ta ɗago ta dube shi kaɗan. Sai kuma ta goge hawayenta. Da ya murmushi tana faɗin, bani da hurumin jin haushinka don baka sanar da ni asalinka ba. Sai dai na ji zafi sosai bayan na aminta da kai, na sanar da kai sirrin maganin inata. Wanda sirri ne babba na zaɓi na sanar da kai. Amma kai ka ɓoye min wani abu, duk da cewar mun yi tarayya wajen watsa da maganin Inna Kyallu da kuma amsan maganin Malama Hafsa.
Da murmusa tana kuma mai da kukan da ke ƙoƙarin zuwa mata. Ta sake murmushi a karo na biyu tana faɗin, tabbas ka taimake ni, kuma na gode. Wataƙila ba don kai ba da yanzu abin da Inna Kelle take umarta ta da shi na aikata a cikin gidan nan. Ina nufin sata. Na gode matuƙa, Ubangiji ya biya ka. Daga haka ta sa kai ta shige. Musaddiq ya bi bayanta da kallo yana jin wani abu na cakar zuciyarsa. A haka Jume da ƙarasowarsa kenan ya hange shi. Har ya iso wajen Musaddiq bai san da isowarsa ba. Jume ya kalle shi kuma kallon inda yake kallo, sannan ya ɗaga sautin murya sai ce, wai lafiya kake? Baki na uku fa kenan ina maka sallama. Dan sauƙi ajiyar zuciya Musaddiq haɗi da ɗan gajeren tsaki. Ya ce, kar ka raina min hankali mana. Me ka ɗauke ni da za ka yi ta buga min sallama ban ji ba? Jume ya dariya ce, malam, na faga inda idanunka yake kallo. Faɗa min, me ya faru? Ka riga ka sanar da ita yadda kake ji a kanta ne? Tunda har ka sanar da inne. Ko ka fi so ta ji daga cikin gida? Bai ce da Juma komai ba, ya ƙarasa kan wani karyayyen reshen bishiya ya zauna. Juma ya ƙaraso ya zauna a gefensa. Ya yi gyaran murya ya ce, wai ba za ka iya faɗa mata ba ne? A daƙile Musaddiq ya ce, me zan gaya mata? Ka ce mata kana son ta mana. Jume ya ba shi amsa kai tsaye. Gimtsewa ya kaɗan kafin ya ce, ni na ce maka ina son ta? Jume ya saki baki yana kallon shi. Ikon Allah. Jiya jiya ka dage ka ɗaga jijiyoyin wuya a cikin gidan nan cewa kana son ta, za ka aure ta? To ina ƙwarin gwiwa ta ka yi tafi? Kai yanzu dan Allah idan aka ce maka ina son Ajidda sai ka yarda? Ya tambaya yana duban Juman. Jume ya girgiza kai ya ce, ban gane ba. Me zai hana ni in yarda? Ƙware ma kuwa da gaske zan yarda. Me yasa ba za ka so ta ba? Sabida wayewarku ba ɗaya ba, ko da matsayinku ba ɗaya ba? Juma kenan. Kai ma ka san ba zan taɓa fifita kaina sama da wani ba, don wata ni'ima da Allah ya bani bai ba wancan ba. Kawai ni ba santa nake ba. Na faɗi hakan ne don bata kariya, amma ba santa nake ba. A taƙaice ma ban taɓa kawo Ajidda a cikin jerin matan da nake son na aura ba. Kawai dai na san tana saka ni nishaɗi. Jume ya ɗan murmusa cikin nazari, kafin ya ce, idan ka ce haka ni ba zan ce komai ba. Amma Allah ya ara mana kwana mu ga ƙarshen taimako. Ni zan wuce kafin sarkin gida ya ce na yi latti. Daga haka ya shiga bar Musaddiq na zaune yana ta tunanin rayuwa. Bangaren Ajida ko tana shiga gidan ta tadda Mama Hindu na haɗa karin kumallo. Mama Hindu ta ce, a'a, mutuniyar, yau ba a shigo da 'yan waƙe-waƙen da kika saba ba ne? Ajida ta turo baki gaba tana faɗin, ai wallahi Mama Hindu da kyar ma na shigo, sai da na ta jero addu'a cikin zuciyata. Ina faɗin Allah ya sa kan na ga ƙofar zalima a hanya. Mama Hindu ta saki baki. Waye kuma ƙofar zalima a gidan nan ni Hindatu? Ajida ta aje jakarta tana faɗin, ato, yanzu biki san ƙofar zalimu ba? Cap, ai ga gidansa ta can, ta yi nuni da ɓangaren Ma'azam. Dariya ce ta kubce Mama Hindu. Ta ce, ki ce shi ya saita min ke kika shigo salin alin babu hayaniya. Faɗa min, wani irin wa'azi ya miki da ya shiga kanki, tunda ni dai babu kala da ban jarraba ba. Ajida ta kuma yin kwafa tana danna rufin kwanon ɓangaren Ma'azam harara, sannan ta ce, muguntarsa ta 'yan sanda mana, dama an ce sun fi sojoji iya makirci. Yanda tufafin jikinsu yake baƙin ƙirin haka zuciyarsu ma take. Kai, shi yasa ma suke duka baƙaƙe da kyarka ga fari. Mama Hindu ta ce, to ai shi baban inne da ɗan haskensa. Idan biki saka shi a layin farare ba ai ba za ki saka shi a layin baƙaƙe ba. Har yanzu bakinta a ture yake. Ahab, ai farin fata ne kawai, amma zuciyar babu annuri. Shi yasa kullum fuskarsa kamar an masa mutuwa. Mama Hindu ta kuma murmusawa kafin ta ce, ai ko kin zo a daidai. Dan dama yanzu nake cewa bara na kira Ummilo ta zo ta kai musu karin kumallon su. Tunda kin zo shikenan sai ki kai musu. Ajidda ta zaro idanu ta ɗora hannu a ƙirji ta ce, wa? Ni? Mama Hindu ki rufa min asiri. Ni wallahi kin ga hanyar can ko cikin maye ma ba zan taɓa gigin binta ba. Ba na fatan wani abu ya haɗa ni da ƙofar zalimu. Ko a kiyama ba na fatan mu haɗu. Da ya magana tana nuna hanyar sashen Ma'azam ɗin tana tofi da bakinta. A Jidda duniya. To dai ki yi ƙiyayya ki a hankali, kar kuma ki je garin tsananta ƙiyayya ki faɗa gidan rina. Masu saurare, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.